Bismillahir Rahmanir Rahim. Takun Saƙa kashi na 23. A ɓangaren Master kam, rawar sanyi sosai yake yi, da ƙyar ya iya ɗaukar wani mask ɗin ya saka a face nashi. Ganin ɗakin da ke a gyare ya haye ya ja bargo ya rufa yana sakin atishawa da rawar ɗari. Hibba da ta ji kamar babu motsinsa ta ɗan leƙo kanta, babu kowa a ɗakin, don haka ta tunanin ya fita don bata farga da gadon ba. Sai da ta fito tsakiyar ɗakin ya saki wasu tagwayen atishawa, da sauri ta duba kan gadon sai ta ga a lulluɓe yake. Ajiyar zuciya ta sauke da saurin nufar wardrobe ɗin ɗakin duk da bata tunanin samun kaya. Cikin sa'a ta ci karo da kayansa, cikin sauri ta jajan labiyar da ta fara gani ta zura a jikinta. Duk da ta mata yawa sosai, tana yi tana juyawa ta dube sa ko zai kalle ta. Daga can falo sa Habib na ta kai kawan dafa masa ruwan zafi mai kayan kamshi don san tabbatar a yanzu shine yafi buƙata bisa taimakon farko. Su duka bakwai sun haɗu a kicin ɗin abin tausayi da dariya. A haka dai suka haɗa Habib ya ɗauko ya nufo ɗakin nasa, sai da ya sallama da nokin Hibba ta amsa sannan ya shigo. Ganin yadda har yanzu a ruɗe yake ya ba ma Hibba mamaki, ta bisa da kallo lokacin da yake kaiwa durƙushi a gaban gadon. Satin kan Masta a mararce yake kiransa kamar zai saki kuka. Masta da ke jin sa ya buɗe ido da ƙyar tare da kai hannu ya ɗan ja bargon daga saman kansa. Sosai idanunsa suka yi wani irin kaɗawa jazir, jijiyoyin kansa sun yi ruɗu-ruɗu don ma Max ɗin ya tare abin tausayi da tsoro. Sosai gaban Hibba ya faɗi ganin cikin ƙanƙanin lokaci ya fita hayyacinsa ba tare da Hibba ta sani ba. Tuni ta ƙaraso gabansa ita ma har rigar na neman har ita za ta faɗi, ta dai dafe gado. Shayin Habib ya miƙa masa kamar zai yi kuka, da ƙyar Masta ya miƙe jingina da fuskar gadon sai atishawa yake akai-akai. Habib ya zuba shayin a mug ya miƙa masa, amsa ya babu musu yana matse idanu don ya san shine kawai abin da zai taimake sa a halin yanzu. Sai dai maimakon ya kai baki sai ya miƙa wa Hibba yana mata nuni da ta zauna a gefen gadon. A yanayin da yake ne ya sa ta kasa musa masa, don ita sam ba wai ta shiga wani hali ba ne ba, shi kansa ta fahimci kamar da yana da wani ciwo ne da baya buƙatar shiga ruwa, musamman wannan da ya sanyi sosai ko kuma halittarsa ce haka, gashi shi kuma ya shige sa da yawa. Dama akwai mazan da ba su iya ruwa ba, ta faɗa a zuciyarta tana satar kallonsa ta gefen ido. Wani shayin Habib ya sake zubawa ya mika masa. Amsa Habib da ke kallonsa cikin damuwa ya ce, Salisu ya je gida ya ɗauko maka kaya masu kauri, akwai abin da kake buƙata bayan shayin? Ƙasa ya da idanunsa ya ɗan kalli shayin ya ɗago ya duba agogon da ke ɗakin. Ganin lokacin sallar magarib ma yayi sai ya girgiza masa kai kawai. Ku je ku yi sallah, yayi maganar a hankali, muryarsa har ta canza launi tamkar ba shi ba. Sannan Habib ya sake masa yana miƙewa ya dubi Hibba da yake fatan ita babu komai daga gare ta. Anti ke baki jin komai ko? Ba tare da Hibba ta kalle sa ba, ta girgiza masa kai. Alhamdulillah, Habib din ya faɗa da nufar ƙofar fita. Shiru ɗakin ya ɗauka kamar babu kowa, ita dai Hibba kanta a ƙasa zuciyarta na wasu wasi da sake-saken me ke damunsa haka daga shiga ruwan da kwata-kwata ba su gaza 30 minutes ba a ciki. Dan gaba ɗaya yanda ya birkice din zaka fahimci akwai damuwa da yake fuskanta game da hakan. To amma kuma a koda yaushe ai cikin warware AC yake kamar goyon Larabawa, shi baya masa illa kamar haka kenan, kuma yana wanka kenan shi ma duk ba sa masa illa. Oho, shi dai masa bai ma san tana yi ba, dan shayin yake sha cike da dauriya, amma lokaci lokaci yakan dan kalle ta ya janye idonsa, duk da alamu ya nuna yana yin yanayin sanyi sosai. Haka ya miƙe dan shan shayin ma ya dan bashi nutsuwa. Bayan ya buɗe wardrobe ya ɗauka kaya. Toilet ya nufa yayi alwala da ruwan zafi sosai ya canzo kaya. Gaba ɗaya yanda yake jin sa ba zai iya fita masallaci ba, da haka ya Mahibba nuni alamar ta je ta yi alwala. Haka kawai ta tsinta kanta da jin nauyinsa, don haka babu musu ta miƙe tana faman naɗe rigarsa. Ba ta tunanin jiranta zai yi haka zaman yi ba. Sai da ta fito ta gansa a zaune ya rufe da bargo idonsa a rumtse. Sai atishawa da yake ci gaba da jerawa motsinta ya saka shi buɗe idon. Ya miƙe ba tare da ya yi magana ba yana tunanin abin da za ta rufa ta yi sallar. Sallamar Salis ce ta saka shi sauke ajiyar zuciya. Hibba ta amsa ganin shi muryar tasa. Ita ce ta ba ma Salis ɗin damar shigowa, sai ko gashi da sabuwar sallama ɗauke da leda babba ya ajiye yana masa ɗaya da ya koma bakin gadon ya zauna sannu. Kai ya jinjina masa kawai tare da miƙa hannu ya amshi. Tare da miƙa hannu ya amshi da faɗin ka je kai sallah. Cikin girmamawa Salis ya amsa, shi kuma ya buɗe ledar sai ga hijab da kayan Hibba a sama. Hijab ɗin ya miƙa mata tana yana miƙewa. Amsa ce ta saka. A karon farko ya ja musu sallar magarib. Ko da suka idar ran Hibba fal mamakin jin yadda yake karatun sallar cikin nutsuwa da tabbatar da shi ɗin yana da ilimin addini. Bai wani samu nutsuwar addu'a ba, ya miƙe dan jikinsa sai rawar sanyi yake yi. Leda da Salis ya kawo ya buɗe, ya fiddo safa ya saka a kafarsa, ya sake haihuwa gadon ya ja bargo. Sai dai kafin ya kai kwance, Habibu ya sallama ɗauke da ruwan ɗumi. Yanzu ma Hibba ta amsa masa. Ya shigo idonsa akan yayansa da ya tabbatar yana cikin wani hali, sai dai shi mutum ne mai juriya shi yasa ba a cika ganowa ba. Amma ya san yana da raki idan yana ciwo, kuma dan in yana ciwo ko ma musu yake.
Kamar shi ne ƙaramin su ne manya tsabar rakinsa. Kai ka ce ba mastan ba ne mai ba su AG ciwon kai da jami'an tsaro da manyan ƙasa. Ita dai Hibba tana gama shan maganin da Habib ɗin ya bata, ta miƙe tana faɗin, "Habib, wani irin ɗaki, wani ɗaki zan zauna?" Habib da ya san gidan ba wasu ɗakuna bane ba, kuma ga halin da masta ke ciki na buƙatar wani a kusa. Dama idan yana ciwo shine ke zama tare da shi, tunda kuma ga ta yana ganin ai an wuce wajen. Masta da ya kamar bai san su ne ba ya kalla. Ganin yanzu ma ba shi da alamar cewa komai, yasa Habib cewa, "A nan zaki zauna, gidan babu ɗakuna sosai, sannan yana buƙatar wani a kusa da shi. Ki yi haƙuri ki zauna a nan, dakto na zuwa duba shi." Ta buɗe baki za ta yi magana, yama Habib alamar ya je. Babu musu ya juya ya fita. Fuska ta ɓata, sai dai babu damar yin magana. Komai bai ce mata ba, shi ma ya ja bargo ya sake rufewa har saman kansa. Tamkar yadda za ta fasa kuka ta ci gaba da zama a saman abin sallar har lokacin isha'i. A ranta tana tunanin ita yaya ta yaya ma za ta iya zama da shi a ɗaki guda. Bata zaton zai tashi sallar ba, sai gashi ya miƙe, da alama ma ba barcin yake ba dama. Yanzu ma shine ya ja masa sallar isha'i, kowa ya shafa'i da wuturinsa. Gadon ya sake komawa ya kwanta. Bai fi mintuna 5 ba Habib ya zo da dakto. Wani farin dattijo ne mai cike da kamala. Gaishe sa ta ci gaba da kallon yadda ta ga yana tarairayan masta ɗin. Sai faɗa yake masa a tausashe akan shiga ruwa da ya bayan ya san menene matsalar jikinsa da ruwan sanyi da kuma rashin iya ruwa. Shi dai masta komai bai ce ba, sai wani langabewa yake. Dakto ya masa allura yana faɗin, "Kaga yanzu babu abin da kafi buƙata daga dakatawar wannan rawar jikin sanyin kamar ɗumin jikin mutum. Gashi ka ƙi aure shirin las da ka samu irin wannan matsalar. Habib ne ya baka ɗumin jikinsa lokacin bai kai haka ba girma ba, amma ni yanzu ban san yadda za a yi ba. Dr. Ibrahim mutumin kirki ne kuma ɗan amanar su wanda suke kallo tamkar uba a yanzu, duk da ya masa nisa saboda bai cika zama ba. Shi ɗan ɗan uwa ne ga baba wanda ya taimaki mamin su kuma ya riƙe tunda masta na yaro. Shine yake kula da issue ɗin ciwon nasa na rashin son ruwan sanyi da likitoci da yawa suka tabbatar masa yana da alaƙa da jininsa ne. Sam jikinsa baya son ruwan sanyi, shi yasa ya kasance ko alwala zai yi sai da ruwan ɗumi, amma kuma yana son sanyi AC, duk da shi ma yakan bashi wahala masu wasu lokutan. "Uncle, ai yayi aure fa," Habib ya faɗa a hankali yana satar kallon masta. Cikin mamaki doctor ya kalli masta ɗin da ke kallon Habib cikin alamar wa ya tambaye ka. "Shirin da gaske ne?" Doctor ya tambayar yana raba hankalinsa biyu na kallon masta da Hibba. Kai kawai masta ya ɗaga masa, sai kuma ya motsa baki a hankali ya ce, "Haka abin ya zo babu shiri ne, uncle." Daɗi ne ya kama Dr. Ibrahim, ya shiga saka wa masta albarka da Hibba, dan shi da farko har ya fara zargin ko masta ya fara neman mata ne, duk da ya ga Hibba ƙaramar yarinya ce. To amma yanda zamani ya sauya, komai ma zai iya faruwa. Ya nuna farin cikinsa sosai tare da yi masa addu'ar zaman lafiya da zara'a mai albarka. Daga ƙarshe ya ma Hibba bayanin yadda za ta kula da shan maganin masta ɗin tare da bashi ɗumin jikinta. Ita gaba ɗaya ma ta bar fahimtar yaren da yake magana, sauraronsa kawai take yi da kunne. A ganin ta, ta yaya za ta bashi ɗumin jikinta tunda ba jini ba ne balle a ɗiba? Har ya gama ya miƙe zai wuce, bata dawo hayyacinta ba sai da Habib ya kira ta da ɗan ƙarfi, sannan ta ɗago ta kalle sa. "Uncle ne yake miki sallama." Cikin sanyin murya tema Uncle Ibrahim ɗin godiya, dan ita ma sanyin ruwan zuwa yanzu ya fara tasiri a jikinta na alamar saukar mura. Shi dai ficewa yana murmushi. Masta da tuni ya koma cikin bargo ya kwanta da yana sauraron su sama sama ne. Ko da suka fice kuma bai ce mahibban komai ba har Habib ya dawo. Tattara sirinji ɗin da aka yi masa allura yana faɗin, "Aunty Queen, me zaki ci ne?" Kanta ta girgiza masa alamar babu. Kamar zai yi magana sai kuma ya fasa. Ya mata sai da safe yana ficewa abinsa. Idanu Hibba ta rumtse da ƙarfi, dan ita fa babu yadda za a yi ta kwana ɗaki guda da namiji. Dan haka ta ci gaba da zama a wajen tana yan tunane tunanenta. Sai atishawa da masta ke ta faman yi akai akai ba tare da ta san idonsa biyu ba ko barci yake yi. Ta jima a wajen zaune har bata san adadin awannin da ta ɗauka ba. Sai gyangyaɗi take yi don barci take ji, ga sanyi ita ma tana ji, don ma ta sha maganin da Habib ya bata na mura ita ma. Tashi ta cikin sanda ta buɗe ƙofar ta fito. Babu shiri ta yi saurin komawa ciki ganin falon dindim da duhu. Ga ko ina tsit, alamar su Adam sun kwanta su ma. Ta jingina da ƙofar, zuciya tana wani irin dip dip. Ganin tsayuwar ba za ta mata ba yasa ta dawo saman abin sallah ta kwanta. Wani mugun sanyi ta ji yana kaɗa ta. Ta sake miƙewa kamar za ta fasa kuka, tana hararar gadon. Ba za ta iya kwanciya a saman tiles ɗin nan ba gaskiya, kuma har ga Allah barci take son yi dan maganin mura ya fara aiki. Zuwa ta sake kashe fitilar ɗakin. Cikin sanda ta zo ta hau gadon a ɗosane, ta ɗan ɗaga bargon ta shiga, zuciyarta na addu'ar Allah ya sa kar ya farka har sai ta fara tashi. Cikin ƙanƙanin lokaci kuwa barci ya awon gaba da ita. Masta da barcin ya kasa ɗaukar sa, sai rawar ɗari yake duk yana jin ta.
Can cikin dare Hibba ta ɗan juyi cikin barci, da sauri ta sake murginowa baya. Jin za ta faɗa ƙasa, gaba ɗaya ta manta inda take ma. Ƙara bajewa ta jin ta yadda take so, hakan sai ya sake bata damar matsawa jikin masta da har yanzu bai yi barci ba saboda zazzaɓi da jikinsa ya ɗauka mai zafin gaske. Jin yadda ta matso sa har tana janye masa bargo ne ya saka shi ɗan buɗe idanunsa. Hannu ya kai zai gyara bargon, sai ya ji ta duƙunƙune sa a jikinta, ya ciza lip ɗinsa kamar ya mangare ta, don wannan shine karansa na farko a rayuwa da yake kwance tare da mace a gado ɗaya. Ya ɗan ja bargon da ƙarfi, Hibba da bata san me ake ba ta biyo bargon gaba ɗayanta ta shige jikinsa. Zafin zazzaɓinsa ya sa ta sake matsawa sosai, don ɗumin ya mata daɗi, kasancewa ita ma har yanzu tana jin sanyi. Saurin jan numfashi da rumtse idon sai da ƙarfi, babu shiri ya kai hannu zai janye ta, ta sake dabaibaye sa har da yin filo da damtsen hannunsa. Ta saka hannunta ta gefen cikinsa. Wani irin harbawa da ƙirjinsa ya ne ya saka shi matse ta babu shiri, yana datse leɓensa cikin haƙora, kai ka ce zai huda su ne. Ya ƙara Hibba ta saki tana ƙoƙarin janye jikinta cikin lalube, tana ina ta riga da ta shigo hannu, don wani ƙara matse ta da kyau cikin rawar sanyi da na harshe ya ce "Please" a hankali cikin kunnenta. Kanta ta shiga jujjuya masa, duk da kuwa a cikin duhu suke. Jikinta sai tsima yake na jin sabon al'amari ga rayuwarta. Bata sake tsurewa ba sai da ya tattaro jallabiyarsa da ke jikinta ya sama da ita, alamar zai cire don ta rage masa wasu kaso na ɗumin jikin nata da ya fi buƙata a yanzu. Duk da kuwa shi ma jikin nasa tsimar yake na shiga sabon yanayi a kaf tarihin rayuwarsa. Rashin ƙarfin jiki da ciwo ya haddasa masa bai sa tafi ƙarfinsa ba, don cikin ƙanƙanin lokaci ya zare rigar ya barta yadda Ummi ta silmiyo ta duniya. Kuka ta fashe masa da shi tana yunƙurin tashi, ya sa hannu ya kuma matse ta cikin muryar ciwo da rakin sai ya fara magana a cikin kunnenta. "Baki da tausayi ko? Kina son ki ga na mutu ko? Please me but 30 minutes kawai." Sake firgicewa Hibba ta yi don ba taɓa jin makamanciyar murya daga gare sa ba. Murya daga gare sa ba. Gaba ɗaya tashi mata daga masta da ta sani mai mazurai da tsare gida ya koma mata wani daban. Har ga Allah tana jin tausayin sa, sai dai a yanda suke akwai tashin hankali da tsoro kar wani abu ya faru, dan sai ta san menene aure tunda tana da ilimin ta daidai gwargwado. Dan karatun nan na littafi tana tabawa a waya, ga kawaye a gefe. "Ina jin tsoro yaya masta, dan Allah kar ka man komai," ta faɗa cikin subutar baki. Duk da halin ciwo da yake ciki, magana ta sai da ta saka mashi wani lallausan murmushi subuce masa. Ya tura mata yatsun hannunsa cikin sumar kanta tare da yau ƙasa da kansa, ya sa goshinsa akan nata. Hancin suna gogar na juna. Cikin shakakkiyar muryarsa ya ce, "Ashe ta ni din Ummi ta san menene aure." Kanta ta shiga ja da baya tana faɗin, "Ni wallahi a'a, dan Allah ka bari." Yadda ta kare magana hawaye na rige-rigen sako mata a kumatu ya sa shi sake yin murmushi da har ta ji sautin fuskar fitarsa a makoshinsa. A gefen zuciyarsa kuma yana sake yarda da tarbiyyarta da yadda ta ruɗe zai tabbatar maka ba ta taɓa san tsantar kanta a yanayin nan ba. "Relax, ya masta ba ɗan iska ba ne, ba zai yi komi ba ga kanwar nan tasa mai bakin akuyi." Baki ta tura gaba duk da a cikin duhu suke, ta sake ƙoƙarin ja baya, ya sake matse ta a jikinsa da har yanzu yake tsimar sanyi. Duk yadda ya so ya bar ta hakan ya gagara, dole ta datsu waje guda ba dan taso ba, sai dai yanda zuciyarta ke ta faman harbawa da sauri zai sauri zai baka tabbacin haƙurin na dole ne kawai. Ta riga ta zo hannu, babu mafita. Ita ma a ɓangaren ta tana jiyo sautin motsin da zuciyarsa ke yi a cikin kirjinsa, har abin na bata mamaki da tsoro. Dukansu sun yi shiru, kowa na sauraron na dan uwansa. A hankali barci ya fara fusgar Hibba, dan yanda yake dan motsa yatsun kafa a hannunsa da har yanzu suke a cikin gashinta, tana jin kamar ma yana mata susa ne. Cikin ƙanƙanin lokaci masta ya fara jin numfashinta na sauka a hankali, jikinta na saki alamar barcin ya ci ƙarfinta. Bakinsa ya matsar bisa goshinta ya sumbata da sake tura ta a jikinsa sosai, yana mai jin natsuwa da wani yanki na guntun damuwarsa na sauka, yayin da wata sassanyar ajiyar zuciya ke sauka a hankali. Sai gashi barcin da ya kasa tun ɗazu na fuskarsa, yayin da jikinsa ke ƙara ɗaukar zafi. Barcin da ba samu yi da wuri ba ya saka su makara da asuba, don sai wajen 7 saura masta ya farka. Har yanzu jikinsa da zazzaɓi bai gama sauka gaba ɗaya ba, ga idanunsa sun ƙara girma na alamar mura ta tabbata. A hankali ya buɗe idonsa saboda nauyin da kansa ya masa. Akan Hibba da ke lafiya a jikinsa ya sauke su. Barcin da take yi hankali kwance, gashin kanta da ya warware duka ya baje akan filan da fuskarta, bakinta baya barin sai ta kwana yake kallo. Idanunsa ya sake lumshewa da buɗewa a kanta lokaci guda kafin ya saka yatsansa yana janye mata gashin da ya sako mata akan fuska. Taɓa rumfar idonta da yatsansa A mistake ya sa ta farkawa, idanunta ta buɗe ita ma a hankali dan ta mamanta a inda take. Akan fuskar boginsa ta sauke, wadda in ba faɗa maka akai ba, ba za ka taɓa ɗauka ba tashin bace ba. Wani zabura ta babu shiri ta yi azamar juya baya, zuciyarta kamar za ta wantsalo ta fito. Inna lillahi, ta faɗa tana rumtse idanunta da kankame bargo da ƙarfi. Ukun bai ce mata ba, sai ma miƙewa ya zaune yana dafa kansa da ya masa nauyi kafin ya miƙe gaba ɗayansa ya nufi toilet da alaman har yanzu jikinsa babu ƙarfi. Yana shigewa Hibba ta miƙe zaune da nufin guduwa ta bar ɗakin. Sai ta ganta salin alin, ba ma ta san sanda ta daddage ta fasa ƙara ba da mai da bargon ta rufe jikinta. Cikin sauri masta ya fito, a zatansa wani abu ne ya same ta. Ya saurin yaye bargon da ta kudundune a ciki. Wata sabuwar ƙara ta sake fasa masa da saurin faɗawa jikinsa ta kudundune sa. Ita a dole ba ta son ya ga jikinta. Babu shiri wata dariya ta nemi kubce masa don ya fahimci abin da take ma wannan kwakwazon. Sai dai ya ƙoƙarin danne dariya, ya dafe kansa da hannu ɗaya. Sanin sa Habib na a cikin gidan ya sa shi fara mata magana a masta ɗinsa babu wasa. Allah, idan baki rufe min bakin nan ba a safiyar nan zan canza ki. Duk da magana ya ta hikima, kuka Hibba ta fashe masa da shi. Ni wallahi ba zan yarda ba, ni ba 'yar iska bace ba, ka maida ni wajen ummina. Ummina ta ce kar na sake namiji taɓa min jiki, amma kai har gani na kai na shiga uku na ni Muhibbat ba zan yafe ba. Ɗago ta ya gaba ɗayanta ya maida ya zaunar. Ta yi azamar lalubar bargo ta sake dukunkunewa tana kuka wiwi. Harara ya zuba mata cikin ɗan faɗa faɗa ya ce, "Oh, to ni mami na ta ce na bari mace ta taɓa min jiki ne mai ummi? Ko ni na gayyato ki bisa gadona? Idan wannan bakin bai min shiru ba a nan, na rantse sai na haɗiye sa." Ya ƙare magana yana matso ta da dungure mata kai. Babu shiri ta sa bargon ta toshe bakinta, hawaye na sakowa. Sake zuwa mata hararaye da jan siririn tsaki. Yana faɗa yana faɗa yana nufar toilet. Sake fashewa da kuka Hibba ta da koma ta kwanta tana jan bargon har saman kanta. Ni wallahi ban yafe ba, kwarto kawai. Karab a kunnen masta da ke fitowa a bayi alamar alwalar da ya fara ihunta ya fiddo sa ya je ya sako ya sako. Ko bai bi ta kanta ba, bai yi ba dan kansa ciwo yake, ya kabbara sallah har ya idan bata tashi ba. Za ki tashi ki yi sallah ko sai na hawo gadon? Ya faɗa a yanda ya san dole za ta ji tsoro. Ai ko zumbur ta miƙe ta kudindine bargon har kanta, tana sauka a gadon da gudu ta yi toilet. Saurin riko ta yi dan ya san tana shiga da bargon toilet ya gama yawo. Ke, me yasa san mai bai wadaci kanki ba? Ya maganar fuska a tsoke. Jikinta ta so fusgewa, ya zuba mata rankwashi tare da fusgota ta dawo jikinsa. Za ta fashe masa da kuka, ya ce, "Kar ma ki soma." Dole ta haɗiye sa kuwa. Jallabiyarsa da ya cire mata jiya da daddare ya ɗauko mata yana ajiyewa a kan gadon, ya juya ya fice a ɗakin yana danne dariyar da ke taso masa. Raka bayansa ta da harara kafin ta ja jallabiyar ta saka. Ko da ta shiga toilet ɗin sai ta yanke shawarar yin wanka. A gurguje ta yi wankan, ta yi alwala ta fito. Sallah ta fara gabatarwa kafin ta kimtsa cikin kayan da aka kawo mata. Har lokacin masta bai dawo ɗakin ba, don haka ta fara gyara ɗakin. Tana gab da kammalawa Habib ya zo ya kiranta. Sai da ta saka hijab sannan ta fito tana ta faman ɓata fuska. Duk da ta same su a dining har uban gayyar da ya canza kaya alamar yawan kaya inda bata sani ba. A kallo ɗaya zaka fahimci bai da lafiya dan idanunsa jawur suke, ga wata katuwar rigar sanyi da ya ɗora. Gaisuwa da su Baho suka yi mata ta amsa cikin ƙara ɓata fuska tana hararar su. Su dai murmushi kawai suka yi dan babu damar magana, boss na a wajen. Habib ya ja mata kujerar kusa da masta da ke karyawa. Ko da suka fito bai ko ɗago ya kalle su ba, abincinsa yake tsakura fuska a tsaure. Dan san baya masa daɗi saboda mura, dan ma ya san sun masa mai ɗan yaji da kayan ƙamshi ne. Ni fa na ƙoshi, ta faɗa kanta a ƙasa dan gani take yi kamar duk suna kallon abin da ya faru jiya a daddare a fuskar tata. A karon farko ya ɗago ya kalle ta da jajayen idanunsa. Babu shiri ta kai zaune dan kallo ne na gargaɗi da babu alamar wasa a cikinsa. Kofi ya ɗauka da kansa ya haɗa mata shayi tare da zuba mata soyayyen doya ya tura a gabanta. Kallon juna su Habib suka yi cike da iya shegen su. Adam ya dafe saitin zuciyarsa yana wani lumshe ido irin dai ƙauna ta kai ƙauna kenan. Hibba kam kamar za ta kuka, murya ƙasa ƙasa ta ce, "Dan Allah a rage, ya min yawa." Bai ma nuna ya ji ta ba balle ta saka ran zai karɓi korafinta. Sai ƙaramin bowl ɗin da ya sha farfesun ya tura yana warware tissue ya goge bakinsa. Baya ɗan yi da kujera na ɗaukar wayarsa ya bar dining ɗin. Sai Idris na ganin haka suka yi azamar ci gaba da cin abincinsu don sun san yau akwai aiki tun da ba su samu damar yi a daren jiyan ba saboda abin da ya faru. Bata lokaci kuma yana nufin amsar hukunci a wajen babban yaya. Khalid ne da ya ga Hibba na tsakura abincin ya ce, "Aunty Queen, Allah ki maza da yana kallon ki." Hararsa tai tana tusa doya cikin baki. To shikenan, ashe da rabon a miki dura ko?
Cokali ta ɗauka za ta jefe sa, ya saurin miƙewa yana dariya, sauran ma na taya sa. Tashin sa a dining ɗin ya bata damar ci gaba da cin abincin, sai dai kunnanta na jiyo mata bayanin da yake musu wanda bata fahimta ba cikin muryarsa da ke tabbatar da mura ta shaƙe sa ba na wasa ba. Har ya gama jawabinsa duk suka miƙe bata kammala ba, sai da Habib ya fito yana sanar mata ta maza ta kammala, ita yake jira, sannan ta miƙe. Gane yana tattara kwanukan ta taya su suka kai kicin. Fitowar su yayi daidai da fitowar Salis cikin sabon shiri. Da kallon mamaki ta bi su, ganin kowanne ya canza kamanni zuwa na daban. Za ta magana masta ya fito, dole ta haɗiye tata ta ɗauke kanta don ba ta son ko da wasa su haɗa ido. To, masu sauraro, ana za mu dakata.